Masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkanku da sake kasancewa tare da mu a cikin shirin Himma Ba Ta Garago. Shirin Himma Ba Ta Garago shiri ne da ke tattaunawa da ƙungiyoyi da shugabanni da ma ɗaiɗaikun mutane, musamman wanda suka samu nasara a rayuwa. Sunana Aliyu Saini Baduko, tare da Abdulmajid Muhammad Kura za mu gabatar muku da wannan shirin. A wannan makon da shirin Himma Ba Ta Garago ya kai ziyara ne kasuwar Sabuwar Fanteka da ke Kurmin Mashi a nan jihar Kaduna a tarayyar Najeriya. Kasuwa ce dai da take tattare da ɗimbin matasa da suke gudanar da harkokin kasuwancinsu. Kuma ana ganin yadda wannan kasuwa ta kwashe matasa shi yasa aka nema batun sara suka a jihar Kaduna aka rasa. Ƙarƙashin jagorancin shugaban kasuwan Alhaji Aminu Abba Gwaska, wanda aka fi saninsa da Gwaska Ikon Allah. Duk da a ƙarƙashin jagorancin Alhaji Aminu Abba Gwaska ya yi ƙoƙarin farfaɗo da ƙima da mutuncin kasuwar a idanun duniya, sakamakon yadda ake kallon kasuwa a baya wata matattara ce da ake kawo kayan rashin gaskiya. Shirin Himma Ba Ta Garago tattauna da shugaban ƙungiya Hausawa da ke kasuwa, kasantuwar cewa wannan kasuwa ce da take ke da ƙabilu, amma kuma akwai taron Hausawa da suke gudanar da harkoki daban-daban. Alhaji Adamu Muhammad shine shugaban Hausawa na kasuwar Sabuwar Fanteka, ya gaya mana irin namijin ƙoƙarin da suke yi wajen taimakawa matasa ganin cewa sun dogara da kawunansu, tare da wayar musu da kai ganin cewa sun kaucewa abubuwan da bai dace ba da ma siyan kayayyakin da ba na gaskiya ba, kamar yadda yake shaidawa.
To, salamu alaikum. Mai magana Adamu Muhammad, Chairman na Hausawa na Sabuwar Fanteka, Kaduna. Kun dai shigo wannan yanki namu, muna mai farin ciki da shigowar ku wannan yanki. Saboda kun dai shigo kuma kun ga yawancin mu matasa ne. Kuma kuna ganin hada-hadar da muke yi. Mu dai muna siya da sayarwa ne. Siya da sayarwa, muna zuwa mu siyo moto kuma ba a hannun kowa ba, sai mun bi process, mun tabbatar da mutum motar shi ya ba mu duk wasu takardu da suka kamata, sannan mu siya mu kawo ta kasuwa. Idan mun siya mun kawo ta kasuwa, duk da haka ba za ka yanka ta ba. Akwai ciyaman na masu yanka moto, akwai ciyaman na Fanteka. Idan ka shigo, za a zo ka kawo takardu ofis ɗin ciyaman ɗin masu yanka moto a tantance ka. Idan aka tantance ka, aka tabbatar takardu sun yi komai janu ne, sai a sa masu sticker. Wannan moto duk wanda ganta da sticker, an yadda a yanka ta. Amma matuƙa ba ka ga moto da wannan sticker ba, to mai girma ciyaman Alhaji Abba Aminu Baska ya ce kada a yanka wannan moto. Duk wanda suka yanka wannan moto, ciyaman zai nemo su, zai ji dalilin da yasa suka yanka wannan moto. Wannan kasuwa tana da tarihi, kuma wannan kasuwa babu abin da zamu ce ma Allah da wanda suka hassata sai dai godiya. Wannan kasuwa idan ka lura ga majority matasa ne, kuma matasan nan harkokin da ya fi majority a cikin kasuwar nan shine yanka motar nan. Moto tana da albarka daga cikinta. Yanzu ka lura bayana zaka ga moto mutane sun taru a kanta. Wani ya sai taya, wani ya sai body, wani ya sai inji, wani ya sai undernet, wani ya sai waya, wani ya siyan mu da wannan, wani ya siyan mu da wannan. Wani ma zai zo bai da ko sisi, amma wani zai siya ya ce je ka siyar ka samu abincin da zaka ci. To mu babu abin da zamu ce ma Allah sai dai godiya da shugabannin wannan kasuwa.
Shugaban na Hausawa ya yi kira ga gwamnati da shigo sabuwar kasuwar Fanteka domin tallafa musu, la'akari da cewa wannan kasuwa tana da gayan muhimmanci.
Ko ba haka ba, muna kira ga gwamnati, gwamnati ta shigo cikin kasuwar nan saboda tallafa ma matasa. Duk inda aka ce matasa, matasa su ne ginshiƙin al'umma. Duk inda kuma matasa suka lallace, to wannan wajen za ga an samu matsala. Muna kira da gwamnati da sabon ciyaman ɗinmu na Kaduna South da aka zaɓa, muna mai fatan alheri, muna Allah ya bashi ikon adalci a bisa jagorancin da Allah ya bashi. Shi ma muna kira ga shi, duk da wannan kasuwa tana ƙarƙashin Allah, tana ƙarƙashin shi, ya shigo cikin wannan kasuwa saboda a zo a taimaki matasan da suke cikin wannan kasuwa. Muna buƙatar a zo a tallafa mana.
Kazalika kuma mun ji ta bakin wasu matasa da suke gudanar da harkokinsu a wannan kasuwa.
Alaikum. Suna na Yahaya Aminu, Chairman Youth Matters na Sabuwar Fanteka.
Yauwa, alhamdulillahi, shugaban Hausawa har yau har gobe muna ƙara jinjina mai, saboda duk abin da aka ce Hausawa ne a wajen, kai ne shugabansu a komai, sai kaga ciwon kai ya tarin ma 100% a kanka, saboda ba kowane ɗan adam ba ne zai iya riƙe Hausawa sama da mutum 2,000 da ke ƙarƙashin shi, kuma har ai sati ɗaya, biyu, uku, wata ɗaya suna zaune lafiya. Alhamdulillahi, a shekarun baya da ta wuce, kafin mu zaɓi wannan shugaban Hausawan, akwai wanda ya shugabancin, ko na ce akwai waɗanda suka yi kafin zuwan wannan. To tsakani da Allah, ba wai wannan dan namu ba ne, ƙoƙari 100% yana mana, inda zai bar wani abu da yake yi, in matsala ta Hausawa ta taso, ya samu ya je wajen, kuma insha Allah ana samun nasara kamar yadda ya kamata.
Ibrahim Usman.
Kafin zuwanka wannan kasuwa, ya yanayin rayuwarka kafin zuwanka wannan kasuwa?
To, kafin dai zuwa na wannan kasuwa, yanayin rayuwata, ina zaune ne a gida, bana aikin komai lokacin. Daga school sai gida nake zuwa. Amma da Allah ya kawo ni wannan kasuwa, sai na daina zaman banza, na gama masu secondary school ina, yanzu zan tafi university ne. Sai na zo ina aiki na a wannan kasuwa. Ina samun alheri yanda ina ɗaukan nauyin abubuwa na da yawa, wanda kuma da ba haka ba ne. Eh, gaskiya Fanteka akwai dokoki masu kyau. Saboda tsakani da Allah, yanda aka ɗauka aka sa doka a Fanteka, hakan yana da kyau. Da ba don haka ba, gaskiya da yanzu Fanteka an samu matsaloli da dama. Shugabanninmu na ƙoƙari wajen ɗaukan haƙoƙin mutane yadda ake kare haƙoƙi.
Shin ko akwai adadin matasan da shugaban Hausawa suka samowa aiki a wannan kasuwa?
Matasan da muka samu ma abin yi a cikin wannan kasuwa, kullum kwarara ake yi, ga su nan ka gansu nan step by step. A ɗan taƙaice mun samo wa matasa sama da 1,000 aiki a cikin wannan kasuwa. Ga su nan step by step, wani ya fi wani, wani ya fi wani, ga su nan duk wanda akwai masu karatu, wasu je sai sun je makaranta sun dawo za su zo, wasu sun gama makarantar ba su gaba ba saboda yanayin rayuwa sun dawo kasuwa, ana ta gwagwarmaya da su a faɗa a tashi. Wasu suke taimaka ma iyayensu, wasu suke ɗaukar nauyin kansu, wasu su suke taimaka ma wasu ma da wanda ma ba iyayen nasu ba, duk a cikin wannan kasuwa.
Yanzu kuma shugaban na Hausawa Alhaji Adamu Muhammad zai zagaya da mu kasuwan domin ganin yadda al'amura suke wakana a wannan kasuwa.
Kuna da shi to kai ya kana kwanto abin ne ko baka kwantowa? Ana ciro shi? Eh, masu harkoki ga su nan duk muna tare da su, ko ba haka ba ne? Ga su nan, nan ma kamfani ne, nan sunan mai kamfanin nan Alhaji na Baba Scrap Investment, gashi nan shi ma kamfani ne mai zaman kansa a kasuwa. A wannan kamfanin da wannan kamfanin da wannan kamfanin suna generating akalla mutane a ƙarƙashin su za su kai kamar mutum 50 haka wanda suke ba su abin yi. Ka dai gani yadda ake harkoki, wasu na kwance-kwance, wasu na kaza, wasu na kaza, ga su nan haka. In ka tafi hannun gaba ɗaya akwai kamfanin nuwa irin wa'annan suna da yawa a cikin Fanteka. Kamfani ne nan, kamfani ne nan ma, kamfani ne. Yawwa, duk kamfani ne, kamfani ne nan yana generating ɗin mutane da yake samun mu abin yi. Dan haka mai kamfanin nan shi ma zai yi magana.
Alhaji Yusuf Lawan da aka fi sani da Abban Babba, wanda yake kasuwanci a kasuwan, ya bayyana irin gudunmuwar da shugaban Hausawa da kuma shugaban kasuwa suke ba su ganin cewa sun tsayu da kafafuwarsu.
Ana Yusuf Lawan wanda aka fi sani da Abban Baba Scrap Ventures. Nan ƙwarai da gaske hakikani shine wurin da muke cin abinci, kuma kasuwa alhamdulillah kasuwa ta matasa ce. In ka tsaya ka duba kasuwa ga baki ɗaya, kasuwa ce wacce tana da matasa bila adadin, wanda kuma kasuwa ce ta ci gaba. Kuma alhamdulillah duk wanda matashin da ya shigo kasuwan nan muna samun abin da muke so daga gare shi. So da yawa za ka duba kasuwa irin su kasuwar Bacci, Santara da sauransu, in dai kana shiga alhamdulillah ba za ka taɓa samun matasa kamar yadda ka shigo kasuwar nan ka samu ba. Sakamakon za ka ga yara zaman da suke a unguwa ba aikin yi, mu in suka shigo nan alhamdulillah yara za ka same su wasu ba sa jin magana a gida, ba sa jin magana iyayensu. Yaro zai iya sati ɗaya ko sama da haka Bai zama a gidan shi, kuma yana bai zama a gidansu, yana da uwa, yana da uba, suna da family. Amma alhamdulillah, yaro in ya shigo kasuwan nan, duk rashin jin da yake a unguwa za a janyo shi ya zo a nuna mai hanyar da zai bi ya tsira da mutuncin kanshi, ya zauna lafiya. Sakamakon haka, shigowar shi kasuwa, sai kaga alhamdulillah, duk wannan rashin jin da suke yi a unguwa an samu sauƙin wannan al'amari. Nasarorin da na samu ba zan iya misalta maka su ba. Kamar yadda na buɗe maka tun farko, kaga ko da na shigo Fanteka nan, dan ɗazu na ɗan maka bayani akan matasanmu, yara suna gida ba sa jin magana da sauransu. Ni ma kusan a haka na taso, kuma ina faɗuwa Fanteka, yayana ya kawo ni, sai danƙa ni a hannun wannan bawan Allah, shi ɗan Hausa na sabuwar Fanteka. To alhamdulillahi, muna yi faɗi tashi har Allah ya rufe asiri ya mallaka mana hankali. Yanzu kuma ga nasarar da muka samu a cikin harkar. To ina godiya ga Allah, ina godiya ga mai gidana, gashi a tsaye, alhamdulillah.
Da shi ma wani matashi da a baya ba shi da wata sana'a sai sara suka, zuwan shi kasuwar sabuwar Fanteka ya mai da shi mutum, inda yanzu ya kasance yana da mata da 'ya'ya, har ma ya kasance ya samu muhalli ƙarƙashin yadda kasuwar nan ta bashi gudunmawa.
Sunana Anas Awal. To tsakani da Allah mun ga ƙalubale. Anas Awal ɗan mahauta, sabuwar Fanteka. Tsakani da Allah mun samu jarabawa iri-iri a baya kafin mai hankali. Mun guggutsiri mutane, an daddoka, an yi uwar watsi. Amma da Allah ya haɗa mu da mutanen kirki, suka jawo mu, suka nuna mana yadda ake neman ake sana'a. Muka shigo muka ga eh, wannan abun ya fi abin da muke yi a baya mutunci da daraja da kima. Muka ga gwara mu kama kasuwancin nan, ya fiye mana wannan ta'addancin da muka yi a baya. Tsakani da Allah yanzu alhamdulillah mun yi iyali, mun samu rufin asiri, mun yi gidaje, muna hawa motoci, muna taimakon wasu. Dan Allah dan Annabi, yan baya waɗanda suke da shirme a rayuwarsu, ya kamata a gyara, ka fuskanci abin da zai zama maka alkhairi a rayuwarka. Assalamu alaikum, nagode, nagode, nagode.
A nasa ɓangaren, Alhaji Gambo Muktar, sakatare ne na 'yan ƙasa da ke kasuwa, ya ce ya zama wajibi su gode wa shugaban kasuwar.
Sunana Gambo Muktar, ni ne sakatare na 'yan ƙasa a Fanteka Sabuwa wajen masu yanka mota. Ina so in yi amfani da wannan damar domin mika gaisuwa ta ga mai girma ciyaman ɗinmu gaba ɗaya, shine Alhaji Aminu Abba Gwaska. Sannan akwai mai girma ciyaman ɗinmu na Hausawa, shine Adamu Mai Rago. Muna matuƙar godiya da su sosai. Ba za mu iya faɗin asalin irin ci gaban da muka samu ba daga hawansu wannan mulki a kamawa yanzu. Akwai ci gaba da canje-canje da aka samu. Akwai lokacin kafin su zo mulki, za ka ji a waje, outside, za ka ji ana cewa Fanteka barayi barayi ne. Amma daga zuwansu aka samu canje-canje mafi mafi kyau sosai da sosai. Yanzu akwai tsare-tsare, motoci ma da ake siyowa da ake ce mana lakabi da cewa motocin sata ne. Yanzu baka isa ka shigo da mota a cikin sabuwar Fanteka ba, har ka yanka ta ko kai wani abu, ba tare da an duba takardu ba, an baka sticker, an yi duk binciken da ya kamata, sannan ne ma za a iya baka dama ka yanka mota. Wannan ba ƙaramin ci gaba ba ne a ita wannan sabuwar Fanteka tamu mai albarka. Ubangiji Allah ya ƙara masu lafiya, ya ƙara ba su hikimar shugabanci, ya taimake su akan harka, alhamdulillah.
Kuma wasu irin hanyoyi ne suke bi domin wayar da kan matasan nan ganin cewa sun runguma sana'o'in dogaro da kai? Sai kaɗa baki ya ce.
To idan ka lura a cikin ita gwamnati ma ta ce idan yanzu a misali kamar jami'a ta yayi ɗalibai, zaka ga a cikin 100% gwamnati ba ta iya ɗaukan 100% duka ta ba su aiki. Bai fi ta ɗau irin 40% ba ko 50%, 50% a ce shiga cikin kasuwanci. To muna kira kada mutum ya raina sana'a, kada ya ce dole dole sai yayi aikin gwamnati. Idan Allah ya sa ko da kayi karatu, karatu da very very important. Ko da kayi karatu, kada ka ɗauka cewa da wannan karatun da kai da shi zaka samu arziki. A'a, amma karatun yana da muhimmanci. Kowa muna kira da yaran kana yana da muhimmanci kai. Muna kiran mutane, muna kiran mutane. Akwai mutanen da suke da digiri, diploma, kuma muna nuna musu ka daina jira cewa sai kayi aikin gwamnati. Wasu na cikin kasuwan nan za su samu aikin gwamnati. Muna da sojoji, muna da 'yan sanda, muna da aiki, muna da civil servant da yawa a cikin kasuwan nan. To duka sai da suka zo cikin kasuwa kuma Allah ya ba su wannan aikin.
A ƙarshe, kowane irin kira shugaban Hausawa zai yi wa 'yan kasuwan?
Inda ya ce ya kamata kasuwa su kasance masu riƙon gaskiya da amana wurin gudanar da harkokinsu.
Dai wani abu ce, duk mutumin da ya rasa gaskiya to ya samu matsala. Muna kira mutane su koyi da magabatan wannan kasuwa. Mun same su mutane ne adalai kuma masu riƙe gaskiya, shi yasa har kasuwar ta zo ga yanzu mu muka zo muna cin albarkacin abin da suka yi. Na farko, aka baka amana ka riƙe. A a a a a a a. Duk mutumin da ya rasa gaskiya a rayuwarsa to ya samu matsala, ya samu wani naƙasa a rayuwarsa. Don haka muna kira ga matasan wannan kasuwa, duk mutumin da ya zo ya ɗau amana ya baka, ko ka je cinikayya ka ba da rabin kuɗi baka ba da ba, to in Allah da in dai ka zo an tabbatar ka cika mai kuɗin shi. Kun yi kasuwa da mutum ya biyo ka kuɗi, ka ɗau kuɗin shi ka bashi. Kuma muna ma albishir ga mutanen wannan kasuwa. Ka san dai da ake ba za a ce mutane tara suke su goma ba, amma majoratin mutanen wannan kasuwa ni na riga na san su, Hausawa na ne, suna ƙarƙashi na, suna da riƙon amana kuma suna da jajircewa. Sai dai duk inda aka ce mutane suna da yawa, ba za a ce kowa mutum mai kyau ba ne, dole sai an samu ɓata gari ko yaya ne.
To masu kallon mu duka-duka, a nan muka kawo ƙarshen shirin Himma Ba Ta Ga Rago na wannan makon. Kuma kun ji yadda muka tattauna da shugaban Hausawa na kasuwar Sabuwar Fanteka da ke jihar Kaduna a tarayyar Najeriya, inda ya bayyana mana irin gudunmuwan da suke baiwa matasa don ganin cewa sun dogara da kawunansu kuma sun kaucewa abin da ba shi ba. Jinjina na musamman ga ɗimbin masu kallon mu a duk inda suke a faɗin duniya. Jinjina na musamman ga abokan aiki na, musamman Abdulmajid Muhammad Kura. Ni Aliyu Saini Baduko da na jagoranta wannan shirin nake cewa za ku iya kallon mu a dandalinmu na Facebook da YouTube da TikTok a Tawada HTV. Muna godiya.